Shikenan, idan kana da mata ta yi laifi, ta yi maka laifi, ta yi maka laifi, ka zo za ka yi mata bayanin cewa ta yi laifi, abu kaza kaza ne, sai ka zo duniya ka faɗa, ka ce ke ki ji, ka je gidan rediyo ka faɗa. Kar ku raina mutane hankali da Allah. Shi dama malam ya shiga wannan hukuma, ya san mecece a cikinta, ya san suwaye 'yan siyasa, ba wani abu ba ne a ɓoye. Lokacin da ya ɗauke shi hukumar Hizban zuwa ya yaya ta ya ce kaza kaza ko tura masa yayi, yanzu ya fi ƙarfin ya aika Malam Aminu Daurawa ya zo ya zauna da shi ya ce masa ga gyara ga gyara, sai wani surutai kuke na ba gaira ba dalili. Su ba 'yan siyasa haka suke fa, su haka suke, ba su da alƙibla. Duk wanda zai gaya maka su, in dai ba Alkur'ani da hadisi ake bi ba, doka ake bi ta dimokuraɗiyya, wannan mai sauƙi ne a cikin al'amarinsu. A yi magabatan Malam Aminu Daurawa sun karɓi irin waɗannan hukumomin, me ya ƙare daga baya? Za a ce wai ya faɗi gaskiya, ya faɗi, ba zai iya kiran Malam Aminu Daurawa ya zo ya same shi ba, ya gaya masa ga inda gyara yake, ga inda barna yake. Malam Aminu Daurawa, kyakkyawan zaton da muke masa, duk al'umma da 'yan Kwankwasiyan da wanda ba 'yan Kwankwasiyan ba, duk sun yi Allah wane da wannan abin da ake shirin yi, wanda ake tunanin har ya sabbaba Malam Aminu Daurawa ya ce ya bar wannan hukuma. Bai iya kiran Malam Aminu Daurawa ya zo ya zauna da shi ya gaya masa, malam ga inda za a gyara, ga inda za a yi kaza, ga kaza, sai ya fito duniya yana cewa wannan an yi kuskure kaza, an yi kaza, an yi kaza. Waye bai kuskure? Dukkanmu masu sako ne, daga shi Abba Gida Gida har Malam Aminu har mu da muke magana, kowa yana kuskure. Ba wanda ya tsaka kanshi ya ce wai shi bai kuskure. Amma me ake so? Idan an yi kuskuren a gyara, ko kuma idan an yi abu wanda ya shafi kuskure a tunatar da mutum ya gyara. Malam Aminu Daurawa mai saukin hali ne, mai saukin fahimta ne. Duk wanda zai zauna da Malam Aminu Daurawa zai gaya maka wannan, yana da saukin al'amari, yana da saukin gamsuwa. Da kanshi ya ce ƙofar Hizba a buɗe take, duk wanda zai zo ya ba da shawara ya zo ya ba da shawara, ana maraba da shi. Ka zo duniya kana gaya mutane an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, baka kira mutum malami. Malami wasa ne? In banda ma dimokuraɗiyyar, su malaman suna cewa a shiga, a shiga, ana ganin za a gyara. Wata tsiya ce siyasar, wata tsiya ce dimokuraɗiyyar. Za ka fito kana magana a kan a gari. In yau kun sa mutane su yi Allah wade suke, sai tun suke da gwamnatin ku. Ku duk lokacin da kuka zo ba wani abu da za ku yi sai kun tada mutane, har yan Kwankwasiyan ga yanan suna Allah wade da abin da aka yi. Malami da Daura, mu shawarar da za mu ba da a matsayin mu na 'yan jarida da almajirai shine, in ka ga sun neme ka da yiwuwar gurbin ka ci gaba, ka ci gaba. Idan kuma ka ga ba ci gaba, akwai cin mutunci da tozarci, ka ban musu tsiyarsu, ka ban musu abinsu. Dama mu muna maka kyakkyawan zato, kuma ka shigo ne da niyyar gyara ga al'umma. Saboda haka in suna ganin abin da suka ke yi bai daidai ba, abin da suka ga za su yi, su ɗauko wanda suke ganin zai iya wannan hukuma su bashi, ga yanan Allah raka taki gona, fitsara da iskanci da terere da waye, ku je ku yi ta yi. Mu dama mun gaya muku, siyasa siyasa, dimokuraɗiyya dirty game, haka take. Wannan ba abin mamaki ba ne a cikinta. Allah ya sauwaƙe.